Za a ji cewa Najeriya na jagorantar yaƙi da sauya launin fata da aka fi sani da bleaching a Afirka. Ceto waɗansu mata masu juna guda biyu daga wata masana'antar jarirai a birnin tarayya Abuja. Gwamnatin tarayya ta ce za a riƙa sauya kuɗin kiran waya da na zuwa lokaci a Najeriya. A ƙetare kuwa, yawan mutanen da suka mutu sanadiyar cutar Marburg a can Tanzania sun kai 9. Tuni sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da yammacin wannan rana tare da fatan an yi cikin ƙoshin lafiya da kuma sake kasancewa a labaran ƙasa da ƙetare na yau Alhamis da suke zama 23 ga watan Rajab shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Yau kenan da 23 ga shekarar dubu da to na wato na watan Janairu kenan na 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mude. An fuskanci wata takaddama tsakanin matuƙa baburan adaidaita sahu a tashar 'Yan Kaba 'Yan Kura kenan da ke karamar hukumar Fagge da masu shaguna a gidan Abdullahi Memorial bisa kirarin ajiye ababen hawansu, wanda masu shaguna suka ce ababen hawan na kawo cikas ga harkokin. Wasu daga cikin masu baburan adaidaita sahun da suka zanta da Arewa Rediyo sun yi kirarin cewa sun shafe kusan shekara 20 suna gudanar da aiki a wurin bisa amincewar gwamnatin jihar Kano kafin zuwan masu shagunan. A lokacin da aka tuntuɓe su dai, masu shagunan da suka fusata sun yi cewa komai dangane da al'amarin. Shiga tsakani a wani wato wani mataimaki ga shugaban hukumar Karota Faisal Mahmud Kabir ya ba da shawarar ajiye baburan a gefen titi, daga bisani su riƙa zuwa matakin rukuni-rukuni guda takwas-takwas domin ɗaukar fasinja. Duk da cewa dai shugaban masu shagunan ya tabbatar da yanke shawara, amma ya ki cewa komai domin a ɗauki muryar mai karin bayani. Sai da wani mai suna Ibrahim Musa Ibrahim, sakataren ƙungiyar masu baburan adaidaita sauyayen kura, ya amince da wannan mataki da aka ɗauka, wanda ya bayyana cewa zai taimaka wajen samun daidaito a kan matsalar. Babbar kotun jihar Lagos da ke Ikeja ta ɗage ci gaba da sauraron karar da lauyan kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana da ɗansa Falorin suka shigar a kan da aka fi sani da Pass zuwa ranar 19 ga watan Fabrairu, da suka shigar a kan Martins Otose wanda aka fi sani da Very Dark Man. Mai shari'a Martins Dawudu Daine ya sanya ranar a yammacin yau nan domin sauraron karar farko da lauya ya shigar yana kalubalantar ikon karar da Falana da kotun suka shigar na sauraron wannan kara. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a birnin Akure na jihar Ondo ta tabbatar da hukuncin kisa da aka yankewa Rahman Adedoyin, mamallakin otal ɗin Hilton da ke Ile-Ife a can jihar Osun kenan, a bisa laifin kashe Timothy Adegoke, wani ɗalibi da yake digiri na biyu a jami'ar Obafemi Awolowo. Wata babbar kotun jihar Osun ce ta yankewa Adedoyin hukuncin kisa ta hanyar rataya a watan Mayun 2023 bayan da aka same shi da laifin kisan kai a shekarar 2021. Sai dai kuma bai ji daɗin hukuncin da aka yanke masa ba, inda ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin yin watsi da hukuncin da kuma yanke masa da aka yanke masa. Idan dai ba manta ba, a watan Nuwambar 2021 ne dai Adegoke ya tattaki daga Abuja zuwa Moro a can jihar Osun domin zana jarabawa. Bayan kwana 2 ne dai aka sanar da bacewarsa, daga baya kuma aka gano gawar tasa, al'amarin da ya sanya aka gudanar da bincike a kan mutuwarsa da Adedoyin din da waɗansu mutane guda biyu. Sai dai kuma a yau kwamitin wato sai dai kuma a kwamitin da aka kafa na mutum uku ƙarƙashin jagorancin Olufemi Akeju ya tabbatar da hukuncin kisa da aka yankewa magidancin tare da tabbatar da hukuncin da babbar kotun ta zartas. Shugaban ƙungiyar da ke fafutukar kafa a ƙasar Biafra IPOB ya buƙaci da tura shari'arsa zuwa wata babbar kotu da ke zamanta a kudu maso gabashin Najeriya idan har babu wani mai shari'a a Abuja da zai yi shari'ar tasa. Idan za a yi tunawa dai, a ranar 24 ga watan Satumba Binta Nyako, alƙalin babbar kotun tarayya, ta janye daga cikin shari'ar bayan da wanda ake kara ya buƙaci hakan. Sai dai kuma jin tsohon shugaban alƙalan babbar kotu Wato ta tarayya kenan, ya dawo da fayil din shari'ar ga Nyako a kan cewar dai dole ne a sai wato Nnamdi Kanu ya gabatar da buƙatar a hukumance a gaban kotun kafin a amince da hakan. Ta cikin wata sanarwa dai a ranar Laraba, Aloy Ejiofor, lauyan wanda ake kara, ya bayyana cewa Kanu ya umarce shi ya tabbatar da cewa wato Nyako bata ci gaba da sauraron shari'a ba. Wata babbar kotu da take zamanta Abuja ta yi fatali da buƙatar da babban speta janar na 'yan sandan Najeriya ya gabatar na neman a sauya masa tuhumar da ake masa da Andy Uba, tsohon sanata mai wakiltar wato Anambra ta Kudu. Uba dai yana fuskantar tuhume-tuhume guda biyu tare da waɗansu mutane ke tare da waɗansu mutane da suka da Christian Uba da kuma Benjamin Ito. A lokacin da aka kira batun da yau ɗin nan, Mr. Anthony, wanda ya bayyana gaban masu gabatar da kara, ya bayyana cewa yana da takaitaccen bayani akan wani lauya, sai dai kuma mai shari'a Nyako ya bayyana cewa Anthony din kasancewarsa lauyan gwamnati ba zai iya wato yin takaitaccen bayani dangane da al'amarin ga wani jami'in gwamnati ba. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta bayyana cewa jami'anta sun ceto matar Hakim Odumasu, mataimakin speta janar na 'yan sanda mai ritaya. Wasu mutane huɗu ne dai suka rufe fuska suka tafi da ita ranar 16 ga watan Janairu yayin da take shiga gidanta da ke yankin Erefo a karamar hukumar Obafemi Owode da ke can jihar Ogun. Rahotanni sun bayyana cewa masu garkuwa da mutanen sun tafi da matar tsohon mataimakin speta ne zuwa wani yanki mai fadama wanda aka bayyana cewar ba ma a tabbatar da wurin ba, daga bisani akan motar da take amfani da ita. Bayan an yi wato wuni gaba da bayan an yi awon gaba da ita ne da nan 'yan sanda a jihar Ogun ta bayyana cewar ta tura jami'anta domin gudanar da bincike akan al'amarin. Muyiwa Adejobi, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya, ya sanar da cewar jami'an 'yan sanda sun yi nasara bayan da masu garkuwa da mutanen a yau suka nemi a biya kuɗin fansa. Mata masu juna biyu guda tara aka ceto daga wata masana'antar jarirai da ke can birnin tarayya Abuja. Jami'an hukumar hana safarar dan adam ta NAPTIP ce su suka samu nasarar ceto mutanen, kamar yadda hukumar ta bayyana a yau ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar ta NAPTIP, Vincent Adekoye, ya fitar. Ya bayyana cewa masana'antar jariran tana cikin wani rukuni na gidaje a yankin Ushafa da ke birnin tarayya Abuja. A cewar dai Adekoye, an kai su maman ne zuwa masana'antar biyo bayan waɗansu bayanai da aka samu daga waɗansu al'umma da ke yankin. Har ila yau, hukumar NAPTIP da ke yaƙi da safarar ɗan adam ta Najeriya ta tabbatar da cewar an gani wato za a gurfanar tare da yanke hukunci akan wani shugaban majami'a wanda ya ci zarafin wata yar wato wanda ya ci zarafin wata yar wani mutum da ke zuwa majami'ar tasa a watan Maris na shekarar 2023. Ya ce babbar kotun tarayya da ke wato da ke yankin Gudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Biyi Osolo ta yanke wa shugaban majami'ar hukuncin a gidan gyaran hali ba tare da zaɓen biyan tara ba. Shugaban majami'ar sun da biyu a duniya wanda aka bayyana a matsayin Kenneth Duke ya sanar da wata shine ya samar da wata wato sananniyar majami'a da ke kan babbar hanyar nan ta ɗanta ta a yankin Zuba da ke birnin tarayya Abuja. Hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa ta amince da kafa jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Ebonyi. Da yake mika takardar amincewa da sabuwar jami'ar ga gwamnatin jihar Ebonyi a yau ɗin nan, babban sakataren hukumar ta NUC, Farfesa Abdullahi Ribadu, ya bayyana cewa a halin yanzu cibiyar ta amince, wato hukumar kenan ta amince da a tabbatar da ganin an kafa jami'ar wadda ta kasance jami'ar jihar ta 66 a Najeriya kuma ta 200.
Ta jami'o'in gwamnatin Najeriya. Ya bayyana cewa za a miƙa kwafin takardar wato tabbatar da ganin an gudanar da aikin gina wannan jami'a ga hukumar shirya jarabawa shiga jami'o'i da kuma asusun kula da manyan makarantu da hukumar kula da 'yan yi wa ƙasa hidima da kuma asusun ba da lamanin ilimi na Najeriya. Shugaban hukumar ta NUC ya bayyana cewar jami'ar za ta fara harkokin koyo da koyarwa ne bayan tabbatar da kammala gudanar da shirye-shiryen da suka dace. Ministan sufurin jiragen sama da raya sararin samaniya Festus Keyamo ya bayyana cewa yan kwangila da ke gudanar da aikin titi na jirgi, wato da ke gudanar da aikin titin jirgi na biyu na filin jirgin sama na Abuja, suna neman naira biliyan 532. Keyamo dai ya yi magana ne a lokacin da yake kare kasafin kuɗin ma'aikatar na shekarar 2025 a gaban kwamitin haɗin gwiwa na majalisar dokoki ta ƙasa kan harkokin jiragen sama a ranar Laraba. Ya yi nuni da cewa dai bambancin da aka gabatar ya saba wa naira biliyan 90 na farko da aka ware domin gudanar da aikin, saboda haka yanke shawarar dakatar da ayyukan. Da yake amsa tambayoyi game da jinkirin da aka samu na aiwatar da aikin, ministan ya bayyana cewa dan kwangilar ya fara aiki bayan da aka fara fitar da naira biliyan 30 da kuma sasantawa da suka shafi filaye na al'ummomi da aikin ya shafa. A yammacin ne tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da mataimakinsa Usman Ododo suka kai ziyara gidan ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Ganawar dai da aka yi a tsakanin 'yan siyasar guda uku da ke jam'iyyu daban-daban ta mutane na ta cece kuce a dandalin shafukan sada zumunta tun bayan da taimakawa Wike a kan harkokin yada labarai Lere Olayinka ya sanya waɗansu hotuna na ziyara shafukan sada zumunta a yau, yayin da Wike ɗin wanda ya kasance jigo a jam'iyyar PDP, Ododo da kuma Yahaya Bello sun kasance yayan jam'iyyar APC ne mai mulki a ƙasar nan. Duk da cewar dai kawo yanzu ba bayyana makasudin ziyarar ba, wannan ne karo na farko da aka ga tsohon gwamnan jihar ta Kogi tare da ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike tun bayan da matsalar, wato tun bayan matsalar shekarar da ta gabata da ta dabaibaye tsohon gwamnan jihar ta Kogi. Ma'ajin jam'iyyar PDP Ahmad Muhammad ya bayyana cewa jam'iyyar ta amince da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara a matsayin shugaban, wato a matsayin jagoran jam'iyyar a jihar. Muhammad ya bayyana haka ne a lokacin da ya jagoranci waɗansu mambobin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar PDP na ƙasa zuwa wata ganawar sirri da gwamnan Siminalayi Fubara a birnin Fatakwal a jiya. Ya bayyana cewa ziyarar da kwamitin ya kai tana da nufin nuna godiya ga gwamna Fubara kan yadda ya baiwa jam'iyyar muhimmancin da ya kamata a jihar da kuma tabbatar da ganin cewar an ci gaba da samar da ci gaban da ake buƙata a cikin jam'iyyar PDP tare da tabbatar da ci gaba a kowane ɓangare. Ya ce ziyarar da kwamitin ya kai an yi ta ne domin nuna godiyar, kuma majin PDP na ƙasa ya ce ziyarar tana neman goyon baya ga gwamnonin PDP wajen yin biyayya da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke da domin tabbatar da amincewa da Uche Okoye a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Tsohon shugaban kasa a zamanin mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida zai kaddamar da littattafan da ya ƙunshi labarai akan rayuwarsa wanda ya rubuta da kansa mai su, wato a wura za a kuma kaddamar a ranar 20 ga watan Fabrairu na shekarar da muke ciki. Shekaru 7 da suka gabata dai IBB ya bayyana shakku akan rubutun tarihin rayuwarsa, yana mai bayyana cewar ba shi da tabbacin ko 'yan Najeriya za su so karanta littattafai a kan mai mulkin mallaka, wato a kan mai mulkin mallaka. Ya kuma kara da cewar dai al'umma sun yi masa wata mummunar fahimta, inda ya bayyana rawar da ya taka a rikicin, wato rawar da ya taka a rikicin ranar 12 ga watan Yuni da kuma waɗansu tsare-tsare masu tsauri a samar da, wato da aka samar a tsakanin shekarar 1985 zuwa shekarar 1993 a matsayin shin shugaban gwamnatin soja ake. A cikin wata gayyata da aka rubuta a wannan makon, wato kwamitin amintattu na gidauniyar IBB Library sun sanar da cewar za a kaddamar da littattafan tare kuma da tara kuɗi ga ɗakin ajiye littattafai a otal ɗin Transcorp Hilton da ke can birnin tarayya Abuja.
Gwamnatin tarayya ta yi kira ga mata a ƙasar nan da ma nahiyar Afirka baki ɗaya da su guji sauya launin fata da aka fi sani da bleaching. Ƙaramin ministan lafiya da walwalar jama'a na ƙasa, Dr. Isaac Salako, shine ya yi wannan kira lokacin da yake jawabi a yau yayin wani taron ƙara wa juna sani da aka shirya a ƙasar Gabon domin wayar da kan jama'a dangane da illolin da ke tattare da sauya launin fata. Ministan dai ƙarami na lafiya ya kira ga masu tasirin faɗa a ji da mashahuran mutane da shugabannin al'umma da su ba da shawarar da ta kamata wajen nuni da kyama kan da abubuwan da suka shafi ɗabi'u da kuma aƙida ta sauya launin fata da har ƙalubalantar roman baka da ake yi akan sauya launin fata. To hakan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta bayyana cewa ta lalata waɗansu jabin kayayyaki da ta bayyana cewa tun haɗar da waɗanda ba musu rijista ba, wanda suka kai naira biliyan 1.36 babban Abuja. Da take jawabi yayin aikin a yau ɗin nan, darakta janar ta hukumar ta NAFDAC, Professor Mojisola Adeyeye, ta bayyana cewa hakan na daga cikin ayyukan da suka rataya akan hukumar ta NAFDAC. Professor Adeyeye, wacce daraktar ofishinta Dr. Festus Oguke ya wakilta, ta bayyana cewa makasudin gudanar da aikin shine kawar da dukkanin kayayyaki da ba su da inganci da kuma waɗanda suka kasance gurɓatattu. Ana shan labaran da na ƙasa da ƙetare daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma iya kallon labaran namu daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta da Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. To za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula, sannan za a iya karanta labaran da muke wallafawa ta shafukan mu na sada zumunta, musamman ma Facebook da kuma Instagram akan Arewa Radio 93.1. Turar tsallaka ƙasashen ƙetare, inda wata motar safa ta faɗi a arewacin Habasha yau ɗin nan, inda aka tabbatar da cewa al'amarin ya yi ajalin mutane 25, musamman ma a cewar jami'an 'yan sanda. Hatsarin da ya afku ne a gundumar Dawant da ke yankin Amhara, wanda kuma ya yi sanadin jikatar mutane akalla 14, inda suke samun kulawa a asibitoci daban-daban da ke yankin Delenta da kuma yankin Dasiya, kamar yadda hukumomin yankin suka bayyana. Hatsarin motar dai ya zama ruwan dare a Habasha, kuma ƙasa ta biyu mafi yawan jama'a a Afirka, inda galibi ba a kula da kyawun tituna da kuma gyare-gyaren su. Rahotanni dai sun bayyana cewa fiye da mutane 70 ne suka mutu a cikin watan Disamba lokacin da wata babbar mota.